Zan yi amfani da wannan dama in goge wa al'ummar jihar Jigawa bisa addu'o'i da suka ringa mana, bisa addu'o'i da suka ringa mana wannan jaraba ta same mu. Kuma alhamdulillah mun ga wannan nasara a wajen su, mun ga tabbacin cewa addu'a ta yi amfani. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda aka san mu dama mu haziƙai ne, aka san ofis ɗin mai girma kwamishina haziki ne, kullum ba shi da buri kare cewa ya tabbatar da ya kare mutuncin gwamnati, an taimaka al'umma. In Allah ya yarda akan abubuwan da muka dubura akan su za mu ƙara ruɓanyawa 100%.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Ma jagoran mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru su ido.
Ba dubu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Alhamdulillah, abin da yake tarbin shine mun zo mu yi godiya ga Allah bisa wani ibtila'i da ya same mu. Allah ya jarabe mu da wani ibtila'i, domin Allah da kansa ya ce yakan jarraban ɗan adam mai imani, yakan jarraba ɗan adam duk wasu abubuwa na rayuwa, domin baka mutu ba a canja maka halitta ba, kuma ba a kaddara ka bata kare ba. Amma cikin hukuncin lillahi ana zargin mai girman kwamishina ayyuka na musamman da wasu ƙorafe-ƙorafe, amma cikin hukuncin Allah kotu ta wanke shi, wanda kotun nan ita ce kotun Sarki Yola wacce ke zamanta a ƙofar kudu, ta wanke shi siɓil, ba shi da wani ƙorafi. Hasali ma daman ba komai ba ne, ka san yanayi na rayuwa, harka ce ake ta siyasa, wasu ne suke masa bita da ƙulle, kallon cewa yanda mai girma kwamishina Allah ya masa ɗaukaka, kuma burinsa ba shi da buri kullum face ya ga ya kare martabar gwamnatin ɗan mai girma ɗan Modi, ya taimaka al'umma, to wannan ne ba su da buƙata.
To yanzu gashi dai an yi kotu an kammala, sannan kuma ana maganar shi an riga an wanke shi bayan duka zarge-zargen da aka yi masa har ya jawo da dakatar da shi a cikin ƙunshin gwamnatin jihar Jigawa. Yanzu mecece matsayar shi kwamishina a matsayin ku na ku masu wannan ɗinsa?
A to ai wannan Allah, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da mai haƙuri. Amma a matsayin mu na wanda muke tare da shi ko kuma na abokan aikinsa na yaransa, muna ganin cewa Allah na tare da mai haƙuri, ya bawa Allah, domin siyasa ake, duk wanda yake bin ka bita da ƙulli ka bar shi da Allah. Iya haka ma an ga cewa sakamakon abin da ya faru, kuma in Allah ya da wannan abu da wannan ƙazabi da aka masa da wannan sharrika, in Allah da zai zama taki a wajen shi.
To yanzu menene mataki na gaba?
Mataki na gaban Allah da za mu durfafi gwamnati, domin Allah ya wanke shi kuma mai girma gwamna ya approving cewa yau a mai da shi kan kujerarsa. In Allah da za mu doshi gwamnati nan, za mu ruɓanya ayyukan alkhairi da muka saba. Mai girma gwamna kuma muna da tabbacin cewa in Allah duk inda ƙalubale yake a wannan gwamnati, za mu ga duk inda za mu bi da ƙarfin mu da lafiyar mu da abin da Allah ya ba hore mai girma kwamishina domin tabbatar da kare mutuncin wannan gwamnati. Insha Allahu za mu ƙara 100% akan abin da yake yi.
Ana maganar gwamnatin tafiyar gwamnatin da ƙunshin gwamnatin a kai ya fara rabuwa, ana maganar yaran Badaru, yaran Ɗan Modi, yaran Badaru, yaran Ɗan Modi. Wai ya abin yake, ko a wane ɓangare kuke?
A'a, jam'iyyar APC ɗaya ce a jihar Jigawa, ko mai girma gwamna yana biyayya. Mai girma gwamna a kullum ba shi da buri cewa ba dai kare martabar jam'iyyar APC da kare martabar jagora mai girma minista. Kuma da tsakanin Badaru da mai girma Dan Modi han kansa haɗe yake, babu wata ɓaraka. An Allah da duk mai so su haɗa fitina ma insha Allah sai dai su ji kunya.
Yanzu ga shi kwamishina an tabbatar da cewa zai koma ofis ɗinsa ya ci gaba da aiki. Menene abubuwan da za ka gaya wa al'ummar jihar Jigawa musamman ma wajen samar musu da ayyuka na jin ƙai kamar yadda ma'aikatar tasa take?
To alhamdulillah, da farko da zan fara zan yi amfani da wannan dama in goge wa al'ummar jihar Jigawa bisa addu'o'i da suka ringa mana, bisa addu'o'i da suka ringa mana wannan jaraba ta same mu. Kuma alhamdulillah mun ga wannan nasara a wajen su, mun ga tabbacin cewa addu'a ta yi amfani. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda aka san mu dama mu haziƙai ne, aka san ofis ɗin mai girma kwamishina haziki ne, kullum ba shi da buri kare cewa ya tabbatar da ya kare mutuncin gwamnati, an taimaka al'umma. In Allah ya yarda akan abubuwan da muka dubura akan su za mu ƙara ruɓanyawa 100% domin tabbatar da cewa an taimaka al'umma, cewa domin ba shi da buri cewa mai girma Dan Modi kullum ba shi da buri cewa fare ya ga talakan jihar Jigawa a cikin yana fara'a cikin dariya cikin mutunci. Insha Allah kuma mai girma kwamishina zai yi ƙoƙari wajen haɓaka wannan gwamnati ya zamo mutane sun yi fatan alkhairi a gare ta.
Ana gani wannan ba zai iya zama abin da zai sa mai koma baya ga gudanar da ayyukan al'umma da kuma shiga cikin harkokin al'umma ba?
Ko kaɗan, wannan siyasa ake yi, an yi abin da ya fi haka ma. Kuma ai ta rayuwa idan dai baka mutu ba, ba ka kaddara ka bata kare ba. Wannan in Allah da ina mai kyauta gaya maka taki ne a rayuwarsa, ɗaukaka ma zai ƙara ƙaruwa bi jahi nabi ramati.
Menene saƙonka ga al'ummar jihar Jigawa?
Saƙona na ƙarshe shine al'ummar jihar Jigawa su zamo tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, Kuma mu taho mu rungumi jam'iyyar nan, mu zama muna aiki ba dare ba rana wajen tabbatar da cewa mun kare mutuncin mai girma gwamna. Kuma idan aka ga korafi ko wata baraka, kamata ya a nemi waɗanda suke da ahalin abun ko kuma wanda suke da iko akan abun, ba wai a koma gefe ba ana cece kuce, wanda kullum burin al'umma a yan adawa burin su ga gwamnatin nan ta dare ko kuma tsakanin mai girma Badaru da mai girma gwamna an samu matsala. Kuma Allah da wannan ranar ba ta zo ba, albarkacin Annabi.